Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu, game da zanga-zangan da ake shirin yin a ƙasa Najeriya sakamakon matsi da tsadar rayuwa da rashin kwanciyar hankali da ake fama da su a wasu sassa da daban-daban na Najeriya. Insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da insha Allahu za mu kawo muku tattaunawa da ra'ayoyin malaman addinin Musulunci daban-daban akan wannan zanga-zanga da tare da matsi da ake fama da shi a Najeriya. Idan ba a manta ba, akwai malaman da suka tafi da akan cewa lallai yin wannan zanga-zangan bai kamata a yi ba, haramun ce, tare da hujjojinsu da suka kawo, inda akwai kuma malaman da suka tafi akan cewa wannan zanga-zangan yana da ya halatta a yi zanga-zanga ko a addinin Musulunci ya halatta, matuƙar idan mutane ba za a fasa shagunan kowa ba, ba za a tada hankalin kowa ba da sauransu. In Allah ya yarda za mu kawo muku tattaunawa maganganun wasu malamai akan haka, sannan kuma mu kawo muku tattaunawa da jin ra'ayoyin al'ummar gari musamman a arewacin Najeriya game da wannan zanga-zanga da za a yi da sauransu. Shin wannan zanga-zanga mutane suna buƙatar a yi wannan zanga-zangan kuwa? A insha Allahu dai za mu kawo muku yacce aka tattauna da mutane al'umma. Insha Allahu dai a saurare mu don jin abubuwa daban-daban na al'ajabi da abubuwa na tausayi da za a ji da abubuwa na mamakai da za a ji daga bakin al'umma a game da maganar halin da ake ciki a ƙasa Najeriya. Insha Allahu ku zamo tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don kawo muku halin da ake ciki insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje yau magana ta zan yi ta ne a game da malaman nan da suka fito kafofin watsa labarai suka fara cewa wai ba su yarda da zanga-zanga ba. Na sani wani sa'in wasu ma akan ɗauko maganganun ku tun tsohuwar zanga-zanga da aka ce za a yi wa Buhari ake ɗorawa ana yin talla da ku. To ya kamata ku fito mu fili ku barranta kanku, mu tabbatar da cewar ba ku kuke fitowa ku ne gaya wa mutane cewar ba ku go bayan wannan zanga-zangan ba. Baya ga yaudarar da kuka yi mana ta farko, kuka yi kamfen, kuka yi bawan Allah nan kamfen, aka zo yau aka tsinci kai a cikin wannan wahalar. Kuma yau kun waye gari kuma an zo an fara talla da murya ku ana cewa kuna cewa ba ku goyon bayan zanga-zanga. Idan ma ba ku ba ne ba, ya kamata ku fito ku barranta kanku cewa ba ku ba ne ba. Kuna magana akan magana addini. Addinin Musulunci farkon kira ya ayyuhal muzambil wannan da aka ce kun fa anzir, an yi ta ne akan lokacin da aka fara bayyana kiran Musulunci, kuma kowa ya sani in history yadda aka fito aka yi zanga-zanga, aka fara yi Musulunci muzaharar farko da zanga-zanga, domin Maka akwai shugabanni, akwai shugabanninta Qurayshawa suna zaune, aka taho sahabbai sun riko hannu da hannu suka taho suna yin kabbara suna abin da ba a yadda ba. Saboda haka mu ba za a gaya mana wannan ba. Magana muke yi ta kuma demokuraɗiyyar nan ba fa magana aka yi ta kan Qur'ani aka ɗauko ko Bible aka sa aka ce za a yi demokuraɗiyyar nan ba. Wai ma ina ruwan kuma da harkar nan ne, ina ruwan kuma da za ku fito ku dinga gaya wa mutane cewa wai kuna ciki ko ba ku yarda ba ko waye. Kuma kai Malam Taroli, abin da ya bani mamaki da kai da aka fi sa murya kama mun banda abin ka kai malam, kwanan nan fa aka samu wata fitina fa da aka yi akan wata yarinya fa a nan garin nan fa. Duk Najeriya muka haɗu mu 'yan Kano ba wanda ya goya gwamnan nan baya, aka goya maka baya saboda abubuwan da harkar nan ta faru kana cewa baka yi. Yau an wayi gari talaka da zo goya ma baya, muna cikin wahala, kai ne za a sa muryarka kana cewa wai baka goyon bayan zanga-zanga. To dan kana cikin system din kenan za a gaya mana cewa wallahi la'azimu ku fita daga harkar nan. Magana ta Allah, ku fita daga harkar nan. A cikin girin al'amuranka da motocinka na hawa, akwai motar da ka mallake ta tafi miliyan 40, muna kallon ka, jama'a suna kallon kana hawa da kana hawanta. Akwai gidajen ka na haya da yake da shi, gida ɗaya akwai mai shago 40 a ciki, mun sani. Amma ina ruwanmu? Kuma iri irin ku da yawa duk muna kallon ku. Mu ba mu ce mu hasada muke muku ba, amma ku fita daga harka, tunda ku ba cefane kuke ba, ba kwa siyan masara, ba kwa siyan shinkafa, ba kwa siyan abinci, sadaka ake baku ko kuma zakka ta masallacin an kawo. Idan auren da yarinya za ku yi, wani ne yake wa 'ya'yanku 'ya'yan kayan ɗaki. Idan kai ne zaka auro, wani ne yake biya ma sadaki. Duk shekara sai an baku kujeran maka sadaka. Saboda Allah ku fita daga harkar nan, ba ruwanku a ciki. Salamu alaikum. Wannan ba harkar ku bace ba.
Zanga-zanga ba ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Idan muka kalli ƙasashen da aka yi ta zanga-zanga har ma suka kai ga rugujewar gwamnatoci, za mu ga daga baya bala'in da ya biyo wa ƙasar Da hatsarin da ya biyo baya wa ƙasar, sai da suka dawo suna cewa gwamma jiya da yau. Ƙasa wacce tafi kusa da mu, wanda ƙasa ɗaya ce tsakaninmu da su, ita ce ƙasar Libya. Nijar ce kawai tsakaninmu, sai ka shiga cikin Libya. Da aka yi ta zanga-zanga, abubuwan da suka faru suka faru. Yanzu idan ka je ƙasar Libya za ka yi mamaki, ka je Tripoli ka ga abin ban tausayi. Mutane sun dawo suna ƙara jiya da yau, tsaro ya taɓarɓare gaba ɗaya, ɗan abin da da aka rena ma an rasa shi, tattalin arziki ya karye, matsalar wutar lantarki da ba a santa ba ta addabi jama'a, matsalar rashin ruwan sha da ba a san shi ba yanzu ya addabi jama'a. Ana wato zaman ɗarɗar da rashin kwanciyar hankali, mai ƙarfi ya murƙushe mara ƙarfi. Ni'imar da da aka renan yanzu sai zama ita ake wato shauƙi, ita ake bege, ina ma a ce ta sake dawowa. Abinda wannan yake nunawa kenan, wannan hanyar ba ita ce hanyar da ake bi a warware matsala ba. Sannan duk lokacin da ka fito kace za ka fara yin zanga-zanga akan haƙƙinka, na'am, kai kana da dalilin da ya sa ka fito. Akwai wanda ɓarawo ne ya rasa yadda zai yi sata, yanzu ka buɗe masa ƙofa zai shigo ciki.
Kowa ya fito, mu ma za mu fita. Annabawan Allah gaba ɗayansu sun yi zanga-zanga domin nuna ƙiyayyensu ga zalunci. Annabi Shu'aibu ya yi zanga-zanga, ya nuna cewa baya goyon bayan a rinka toye mudu, wala tanqusul mikyala wal mizan. Annabi Musa ya yi, dukkan annabawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Allah wadai da zaluncin da ake a zamanin jahiliya na kama karya, na binne mata da ransu, na zalunci, na yaƙi da bautan gumaka. Suka nemi su bashi cin hanci, suka ce za su bashi kuɗi, su tara masa kuɗi ya fi kowa kuɗi, ko su naɗa shi sarkinsu, ko su aura mishi 'yan mata, duka ya ƙi yadda. Haka duk annabawa sun yi yaƙi da zalunci, sun nuna ƙyama ga zalunci. Kuma akwai waɗanda sun yi shiru ana zalunci, Allah ya yi Allah wadai da su a Ƙur'ani, ya ce kanu la ya tana hauna an munkarin fa'alu. Su ba su yi laifi ba, amma ana yi sun yi shiru, yin shirun ma ya zama laifi. Don haka dukkan annabawa ma 'yan zanga-zanga ne. Sayyidina Husaini ya yi zanga-zanga, Nana Aisha ta yi zanga-zanga, Mu'awiya ya yi zanga-zanga. Don haka duka wannan ana yi ne har da tawaye masu kai. Don haka duk wannan ana yi ne saboda a ga an tabbatar da gaskiya, an kauda zalunci, saboda a kawo gyara. Domin in ka ji malami yana cewa ba kyau zanga-zanga haramun ne, a yana ganin akwai masu shiga rigan 'yan zanga-zanga su yi wasu barna. To don haka sai suke ganin a jira sai lokacin zaɓe ya zo sai a canza gwamnati. Amma kuma in aka tsara abun ya zamo daga kowane lokal gamma akwai jagorori kuma suna ba wa mutane lambobi, an san juna, to in Allah yadda ba za a samu barnan da ake tsoro ba. Sai dai a kiyaye banda fita da makami, banda daga tutan wata jam'iyya, banda fasa shagon wani, banda fasa abubuwan gwamnati irin su transformer da fasa ma'aikatun gwamnati. Duka wannan ba daidai ba ne. Don haka a kiyaye, idan an ga wasu ɓata gari sun zo, a samu wasu a wajen matasa su kama su, su daddanne su, a ja su gefe, kada a yi hargitsi a tada husuma. Allah ya ba da sa'a, mu ma za mu fita insha Allah.
Assalamu alaikum kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammadu, ina ma barka da warhaka. Kuma ina wa masu sauraron mu ma barka da warhaka. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin. Sunanka daga nan?
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Sunana Ahmad Ciyaya daga ƙasar Chadi, N'Djamena.
To, Malam Ahmad daga ƙasar Chadi, muna jin ka minti 2.
A Malam Ahmad, minti 2 kai haka ba?
Eh, sosai kuwa.
To, bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Wato tsokacin da zan yi akan wannan muzahara, ita muzahara a addinance malamai sun yi bayanin ta, sun ce haramun ce.
Na'am.
Duba da yanayin da ake ciki, muzahara sun faru da yawa a ƙasashen da suke waje. Ɗauki kama tun daga Libya da suke kusa da mu da kuma Sudan da kuma mu imma cikin ƙasar Chad and N'Djamena. Abubuwa sun faru da mu da dama ko bara a watan 8 Da watan 8, 20 ga watan 8 an yi muzahara a nan cikin Chadi, sannan an kashe mutane da dama da suka fito. Sakamakon haka bai bayar da natija mai kyau ba. To haka Sudan, ita ma darasi ne za mu iya ɗauka cewa mutane da yawa farkon abun da ya kawo wannan muzahara ne. An rasa Umar al-Bashir, gashi yau ana fatan ya dawo ya zo a zauna lafiya kamar yadda da ake nan lafiya, amma abu ya gagara. Haka in ka ɗauka ƙasar Libya ma haka, yau Umar al-Gaddafi farkon rigimar duk muzahara ce. Don saboda haka ni jan kunnen da nake so na yi, don Allah 'yan uwanmu musulmai su yi haƙuri, 'yan arewa su yi haƙuri, wannan duk sharrin turawa ne. Sosai ana cutar su, kuma amma in an bi maganan malamai yau za a zauna lafiya.
Zan yi ta
Malamai dai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana nasiha, annabi ya mana nasiha da mu bi su. Sannan su abun da za su hango mana, mu in ba mu da cocilar da za mu iya hango abun da za su haska mana. Duk abun da aka ce yau babba ya gane maka, in dai mai hankali ne musamman malami. To idan ya baka fitowar cewa a'a abun nan ba shi da alheri a ciki, to gara ka bashi, ka bi, ka yi haƙuri. Musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya mana nasiha kan fita daga walatul umur. To sai mu yi haƙuri, mu yi addu'a, Allah ya gyara mana, mu gyara halayen mu ma, Allah kuma ya kama na ɗauki. Yau muna so ba ma so, idan muka gyara halayen mu muka yi addu'a, wallahi shugabannin nan suna so ba sa so, Allah sai ya kama mana canji ko kuma ya canja mana halayen. Wallahi haƙuri shi yafi komai. Ba komai wallahi da a zo ana tarzoma, ana rasa wajen zama, ana rasa asibiti, ana rasa dukiyoyi, ana rasa tafiya kasuwa, har wannan datar, har wannan program din ba wanda zai iya kiran ka daga Najeriya in an yi wannan muzahara din. Aka kona gidan wannan wayoyi, aka kona abubuwa, kasuwa ba ta ci, waya a zo ba network. Ta ina za a yi kira har a samu a yi magana da kai Malam Muhammad daga Najeriya?
Babu.
Zan yi ta'aliki akan
Muzaharat yana mai da ƙasa baya. Ba alheri ko kaɗan a cikin muzaharat. Muzaharat ta dammara ƙasashe da yawa, an koma baya. To saboda haka wallahi jan hankalin da nake, a yi haƙuri, a yi addu'a, a canja halaye. Abubuwan da suke faruwa a social media, malamai kullum magana suke. Mace da namiji su je su yi abun su a asirce, su zo suna bayyanawa a TikTok, a kaza, a kaza, abubuwa suna faruwa da yawa. To abun da zan faɗa bil akhir, Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo zaman lafiya.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfitina da'ima la'ana Allahu man anqaza. Ita fitina bacci take. Duk wanda ya zo ya tara ta kuma to Allah ya tsine masa albarka. To dan haka dan Allah kan mu shiga cikin.
Malam Ahmad, Malam Ahmad, wannan hadisin ka na maluma wai bai inganta ba.
Na'am. Na'am. To sorry. Ban san da ingancinsa ba, shi sa na kawo shi.
A'a, yawwa, wai maluma wai bai inganta ba.
Eh, sorry.
Alfitnatu na'ima la'ana Allahu man ankaza.
To Allah Ubangiji ya kawo mana.
Annabi ba wurin da annabi ya faɗi wannan.
To alfitnatu dai ashaddu min al-qatl to aya cikin Qur'ani.
Yawwa, wannan shi aya ne.
To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah Ubangiji ya sauwaka, Allah
fitina.
Amin.
Ubangiji ya sa su gane shugabannin su gyara. Lalle kan ana cikin zalunci. Kowa baya jin daɗin abun da yake faruwa. Muna da yan uwa da yawa a Najeriya yau, ko ba dan uwanka ba ne musulmi ya shiga cikin wahala, gaskiya akwai abun, akwai ciwo. Ko ba musulmi ba ne, rai na bani Adam akwai tausayi, akwai tausayi.
Na muna godiya, muna godiya Malam Ahmad.
Tsananin rayuwa su suna nan cikin daɗi, mutane su zama. Shukran, jazakallahu khair.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Nagode.
Bari mu je. Ajiya, kin ji Malam Ahmad ya sayar da ku a dangane da zanga-zanga.
Na je amma ban yi ra'ayi da shi ba.
Ikon gaskiya.
Saboda me kuwa abin da yake jiye mana, mu ba mun ce wai fa za a yi zanga-zanga ta tashin hankali ba, sai dai in gwamnati ta rikida ta, ta maida ta ta tashin hankali, ta yi amfani da jami'an tsaronta, wanda da mu da su dama duk cikin bala'in nan muke. A yi amfani da su a ce su kashe mutane. Zanga-zanga ce ta lumana. A zagaya a gaya ma duniya halin da ake ciki. Ba wanda ya ce a fita a yi zanga-zanga ta zubar da jini ko ta yaƙi, ba yaƙi aka ce za a yi ba. Magana ce ta a zagaya a gaya ma gwamnati gaskiya. Kuma da yake cewa wai saboda kada a kisa a can a ƙona can. To mu makarantun mu already an ƙone su, asibitocin mu already an ƙone su. Nawa aka yi? Marasa lafiya nawa aka kashe mana? Wanda kawai wani ɓangare ne ake yi, ka gane, cikin birane ko kuwa birni ce kawai ba a yi. Amma dukkan local government ɗin nan, musamman namu na yankin Katsina, ni na fito daga Katsina gaskiya. Kuma ƙaramar hukumar da ake ta'addanci na ban mamaki.
Wallahi duka ƙauyen da ke cikin local government ɗinmu sun dawo cikin gida, cikin garinmu. In kana da ɗan uwa ya zo ya tare cikin gidanka, abin da kake ci kake nemowa ka ci, dole kun haɗu kun koma cikin yunwa. Wannan maganar tashi ni ban yi ra'ayi da shi ba, saboda Libya ai su ba ta'addanci ake musu irin wannan ba. Su suka haɗu da sharrin Yahuda, kuma idan sharrin Yahuda ne, wa ya ga ba Yahudan? Ba Yahuda ne ya zo nan wurin ya kashe mu. Me ya sanya shugabannin namu suke ma Yahudawan biyayya? Ok, shikenan, sai shugabanni su ma Yahudawa biyayya, mu ma sai mu taru mu bi Yahuda su sa su ai ta kashe mu. Wannan magana ba ta yi ba mamani, ni ba ta yi man ra'ayi ba, ban yi ra'ayi da shi ba.
To shi kenan, Za mu je na gaba, amma gabanin mu je na gaba, ina ra'ayi da shi wani ɓangare, ina ra'ayi da ki wani ɓangare. Bangaren da nake ra'ayi da shi shine wai malumma sun ce ko kuwa an faɗi cewa baya, wato zanga-zanga baya da kyau. To kin san maganganun malumma she malumma. Amma wurin da kuma nake ra'ayi da ki,
To wane magani maluman za su yi mana? Wane mataki maluman suka ɗauka?
Ku yi hankuri, wai ku yi hankuri.
Ko shi kenan tun da zanga-zanga bai da kyau, shi kenan sai a tsaya a yi ta kisan? Ba a tsaida shi.
Wai malumma sun ce wai a yi hankuri za a samu nasara.
Ok, ai hankuri ai ta kashe mu. Da Allah Malam Muhammad ɗauki wani. Rabu da wannan magana.
To shi kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Na'am, dan wasu sunanka daga na ke kiran?
Kana magana da Ahmed Bilyamin Ibrahim, ina kiranka daga Bauchi, Najeriya.
Allah ya kiyaye ka Malam Bulyamin. Muna jin ka cikin mintoci kaɗan.
To Malam Muhammad, kamar shi wannan wanda ya sauka, ina ga shi fa bai ma san halin da ake ciki ba ne fa. Shi yana wani ƙasa ne daban, yana jin labari ne. Abinda halin da ake ciki yanzu a Najeriya, ana maganan abinci ne tukuna da tsaron rayukan mutane. Ina ma bari dan ma analysis kaɗan na ɗan minti kaɗan. Expenses da mutum dai na yi a kowane rana yanzu idan yana Najeriya, in ka ce kana da mata ɗaya, kana da yara guda uku, akalla ba ka kashe ba za ka kashe kamar 4,500 naira ne every blessed day da aka kashe, of which in kai times 30 kusan 120,000 zallan abinci. Average din samun kuɗin ɗan Najeriya yanzu, ko ma'aikaci ko ƙaramin ma'aikata ko ƙaramin 'yan kasuwa irin mu, baya wuce kamar 30,000, 50,000. So kuɗin ka da kake kashewa ya fi ƙarfin kuɗin da kake samu. Yanzu ana ce ma ana kwana da yunwa, gida ba yunwa, yara suna sata. Wallahi tallahi Malam Muhammad, na baka misali a gidana, zai yi wuya a yi wata yara ba su zo sun sace waya, wayan wuta da ka sani, wayan wuta da ka sani yara suna sacewa su je su sayar. Kai kana wajen da yake wajen da ko wuta ba a daukewa, amma shi kuma yana magana yana kawo lissafin Libya. Yanzu idan ka kawo maganar malaman, duka malaman da ya kirgo, dun ba kyau riƙe suna ba, duka malaman babu wanda hulan shi ba kyalli yake yi ba, ya fi ƙarfin abincin shi, ya fi ƙarfin man motan gidan shi. Shi wannan malamin da yake ce ma kar kai zanga zanga, shi fa ba yana kwana ba abinci ba ne fa. Kuma idan ka koma kan 'yan siyasan nan, an ce mu ji tsoron fitina an ta taso dai shafi kowa. Shin su shi wannan fitina na shafan su ne? Yanzu gwamna ina ruwan shi da abinci? Bai magana abinci, bai magana mota, amma mu wannan abin yana shafan mu ne fa mu directly. Yanzu kaman wannan mata da ta faɗa, Allah saka mata da alheri, an kore ƴan uwayenta, an kashe jininta, an kashe ya da kai ka dube ta ka ga maka, ka tambaye shi, shi yanzu idan aka ce an kashe nashi ya zai yi? Yaya za ka ce gwamnati ba zanga-zanga ne yaran da za su gane ba? An yi, an yi, an yi sunki. Idan malami ma ya hau mimbar yana musu magana, suna ce mashi shi kawariji ne ko kuma wani abu daban. Su kuma malaman a cikin su, duk a cikin wanda suke faɗan, wanda za su ga ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma har su samu su gaya wa gwamnati. Wallahi ni ga nauni ba jiyo ba a Bauchi, Bauchi Najeriya, Malam Muhammadu, gwamnati kaman masallacin da ake sallan Juma'a, akasari ko azumi ko alsalallayya, kai masu abinci suke yi da kuɗaɗe suna ba su har shanu. Yaya za a yi malaman su fito su yi magana? Wallahi, wallahi, wallahi malaman nan ba, wallahi tallahi malaman a gaban mu da a shigo da buhuhunan shinkafa a kai masallatai, a gaban mu da a shigo da saniya a ce ga na masallaci kaza, ga na masallaci kaza.
Ikon Allah.
Wanda ba sa karɓa ɗin ƴan kalilan ne, ƴan kalilan ɗin sun yi magana kuma ba za a saurare su ba. Wallahi ɗazu wani bidiyo clip da aka nuno wasu suna tare da ina ga shugaban fati, wasu manya-manyan malaman mu, in ka gan su kawai jikinsu ko abin sha'awa ka gani ne. Shin suna ganin talakawan? Ina ma misalin fa, average in talakawan mu ba su da jarin da ya kai 200,000 na kasuwanci average, of which 200,000 na a wata zallan abinci kawai kai ka kashe abin more than 120. Ba a taɗin social amenities fa, ba a taɗin transportation fa. To yaya za a yi a ce ba za a fita ba? Bari baka misali guda ɗaya kafin sauka Malam Muhammadu.
Zanga-zanga nan lokacin da wannan mata ta ba da misali, lokacin da aka yi bai kawo natija ba, wallahi ya kawo natija. Jonathan da ya ji kasan ta ce za ta ruɗe akan zanga-zanga, to ya gaya mana mutane nawa aka kashe a wannan lokacin. Shi ya san labari ne, ba a kashe ko mutum ɗaya ba a wannan lokacin, kuma zanga-zangan ta kawo natija a lokacin ya rage. Yanzu fa ina mata ɗin fa ana sayan mai fa naira 750 ne a Najeriya. In na sa man naira 10,000 a mota na, ina gaya Malam Muhammadu, kwana 2 ya ƙare. Wallahi kwana 2 man 10,000 fa galan uku ne fa, galon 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 guda uku ne. In ƙaramin zirga-zirga kwana uku kwana uku kwana uku 10,000 goma zallan mai ni fa da nake iya saya kenan. Ya kake tunanin wanda yake neman abinci? Abinci fa ake magana fa, yara sun dawo barayi maza, ƴan yara mata sun dawo suna iskanci, suna zuwa su je ana ba su ƙananan kuɗi ana iskanci da su sakamakon ba abinci. Ana mata ɗin mai gida zai fita ne kawai sai ya ɗauki 100 ko 200 ya ce ma iyalan shi gashi ku yi abin da za ku iya, ya tafi. Ya fita bai samu ba. Ka gane, gwamnati kuma babu abin da ta yi.
Ikon Allah.
Tsadar rayuwar ya wuce tunaninka. Ni alhamdulillah bana ciki, amma idan na duba mutane, ba dan ce bana cikin fa, ni ma ina ji, amma ban kai matsayin da za a ce yau an yi kwana ɗaya kwana biyu ban ci ba. Amma wallahi gidaje da yawa, kai Malam Muhammad, yanzu idan na baka wani labarin abin da yake faruwa a cikin gari irin su Bauchi, wallahi tallahi ba za ka so ka ji ba. Duk mai hankali in ya ji labarin nan wallahi tallahi sai ya yi kuka. Saboda me? Ba abinci. Yara fa yanzu ba wai almajirai ba, yara ne da iyayensu da safe da a ba su kwano a ce ku fita ku je ku nemi abinci. Kana zaune za ka ga tsoho ya zo yana ma kuka yana ci gidan shi ba abinci. Abinci fa kenan. Ga Katsina ana kashe mutane, ga Zamfara ana kashe mutane, ga Sokoto ana kashe mutane, ta ko ina. To ya suke so talaka yi? Kuma wallahi Malam Muhammadu, da yau gwamnati ta ga da gaske ta ji jihohi guda 10, wallahi bana bin ka bashi rantsuwa, jihohi guda 10 idan aka toshe, wallahi wallahi sai sun fito da mafita. Abin da nake so ka ƙara fahimta shine na ƙarshe daga karkara ne, wannan ba bala'i ne daga Allah ba, saboda in bala'i daga Allah ya zo zai shafi mai kuɗi, zai shafi talaka. Yanzu kamar a ce ruwa tsawa in ya zo, mai kuɗi zai shafe shi, talaka zai shafe shi. Amma wannan fa su ba sa ji, mu muna ji. Mutum ɗaya ne kawai ya zauna, ya je ya zauna shi ɗayan shi rana ɗaya ya sa artificial hardship akan mutane, sai kuma aka a daga Allah ne, ai ku ji tsoron fitina, in ya zo zai shafe wanda wa ya gaya ma, wa ya gaya ma wannan mutum ɗaya da yau zai ce, a misali a ce yau an buɗe boda an shigo da abinci, a misali a ƙaramin tunaninmu an rage farashin mai ya dawo naira kaza, wallahi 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 sai Najeriya ta dawo daidai. So wanda su ba sa Najeriya, don Allah in ba su san abu ba su daina irin sa baki a irin wannan abin. Ya da kawo ta da Libya kafin a yi wannan zanga-zangar rayuwarsu ya yake? Kai ka san nawa ne salarin ma'aikata? Malam Muhammadu, a Bauchi yanzu akwai wanda yake aiki ƙaramin albashi naira 20,000. To 20,000 baka sani ba, majority yana 70% na ma'aikatan Bauchi daga 20,000 zuwa 70,000 ne salarin su, bai kai kuɗin shinkafa mudu 30 ba. Idan kana da yara guda uku, shinkafa mudu 30 zalla bai ishe ka a wata ba. Ya kake tunanin rashin lafiya? Ya kake tunanin makarantar yaranka? Ya kake tunanin mota? Ya kake tunanin kana so ka more rayuwa? Ya kake tunanin biyan kuɗin wutan gidanka? Ya kake tunani? So irin wannan mutane, wai mutane ba su san abin da yake faruwa da mu ba. Mu muna jin zafin, amma ka zo da ka yanzu kamar Hajiya da ta yi magana ta ce ma zallan miyan gidanta na rana ɗaya naira 70,000. Ka san samun 70,000 yanzu a Bauchi ko kuma a Najeriya? Ka tambayi shi wancan wanda yake faɗa, ya san wahalar samun 70,000. Da ka iya fita neman aiki fa, ka je baka yi aikin 2,000 ba, kuma gida ana neman 5,000 a gida. To ya za ka yi?
Ikon Allah.
Ya za ka yi ka gana aka ba da Allah ya ɗaura ma imani da yawa ba. So wallahi wani lokaci da irin mutane suna irin wannan maganan ba su sani ba, mu ɗin nan muke ji a bar mu idan muka ce da mu yi. Idan wani malami ya zo da yi a tambaye shi, malam baka fi ƙarfin cikin gidanka ba? Wallahi duk wani ƙaramin malamin da kake tunani a Najeriya, duk ƙaramin shi wanda har yake fitowa ke jin muryar shi, ka dube shi kawai, ka duba ko yana presentation, hulan shi hula hula ga malami ya sa hulan 20,000, 80,000, 100,000, malami fa, amma kuma ga makwabtan shi kuma suna kwana da yunwa. Da ka kayan malami ya kai mil 100,000 kayan malami, amma kuma ga makwabta suna fama da yunwa. Akwai tsoron Allah a zuciyarsu ne? In akwai tsoron Allah a zuciyarsu, yaushe suka haɗu su malaman arewa gaba ɗaya su je su ce suna so su ga Tinubu ya isa ya ce ba zai ba? Yanzu akwai wani malami guda ɗaya da ya huɗu baran sallah ya ce ma gwamnati ba zai yiwu fa abin da ake ciki ta zo ta dawo. To malaman sun zo sun bi bayan shi yi haka ne? Shi ɗaya ta shi daidai ne. Ina muryar shi ma daidai lokacin da yake faɗa shiru suka yi suka ce a wannan ai me faɗa da gwamnati, me faɗa da gwamnati akan maganar talaka? In dai abu interest in jama'a ne ayi mana mana. So wallahi tallahi Malam Muhammadu, idan na ce zan yi analysis akan wani abu, wallahi wani lokaci ina zama sai in ji kamar yi kuka. Na ce ma Malam Muhammadu, in ni karan kaina ne personally, wallahi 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 tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki ni ban shiga Kancin da za a ce gobe ban ci abinci ba. Amma wallahi kana gida da za ka ajiye mota, wallahi mutum zai zo ya ce da Allah waye mai motar nan, a ce wane ne. In an ce wane ne kawai ina gaya masa ka zo ka ji an ce da Allah waye mai motar ne, zana za ce dan Allah ka taimake ni. Kana komawa wani zai zo. Wallahi akwai lokacin da kai da ka rufe kanka kai da kanka a cikin gida, Malam Muhammadu, saboda me? Kana tunanin kai baka kai matsayin da zaka taimaki kowa da kowa ba, kai ba gwamnati ba ne. Kuma in ka fita kuma in baka bayar wani zai ce baka bayar, wani ma bai san mutum nawa ne suka zo ka ba su ba. So maganan da wannan yake faɗa shi bai ma san ma ina aka dosa ba. Su ko malaman mu sun ki sai su yi ta faɗa a social media idan an zo taɗin aure a aure aure, idan wani abin addini ya zo sai su yi ca su yi jijiyan wuya kamar da su kashe junansu idan akan magana addini ne. Amma idan akan maganan fitan al'umma daga cikin kunci, wallahi akwai wani clip da yake yawo, ina ga bai kai sati ɗaya ba, malaman nan manya manyan malaman nan suka yi suka zauna da shugaban fati, amma ba maganan halin da ake ciki suke ba, suna wani halin wani maganan su daban wanda bai shafe halin da ake ciki ba. Malam Muhammadu, ƙura ta kai bango fa. An zo matsayin da yanzu mutum yana fita ya je gidan dan uwan shi ko makwabcin shi ya ce da Allah ka taimake ni, makwabcin ya ce su je wani gida, a je wani gida, har a wuce gida uku, gida huɗu. A Bauchi fa nake ma taɗi, a haka fa mun fi wasu jihohin fa. Ya kake tunanin wasu, ya kake tunanin garin da wannan baiwa Allah ta fito wanda an ki a bar su su yi noma, noman ma ba za ku yi ba. Ka san da cewa yanzu inda ta fito sai ka biya kuɗi. Ka san na ji na ɗauki wani analysis a garin, sai ku je ku biya kuɗi tukuna ku yi agreement da su, da mu yi noma na wata kaza, da mu biya ku wata kaza kafin su ba ku dama ku yi noma. Ka san haka? To a kun yi agreement din ba za su iya bin ku su zo kuma su halaka ku ko kuma su halaka rayukanku. A yi ma haka, amma mutum ya fito ya ce ai zanga-zanga, kai kuma wani malami kana cikin AC kana jin daɗin ka, kawai ka zo ka ce a wallahi haramun ne ku ji tsoron fita. To mu ba mu yadda ma wannan bala'i, mu ba mu yadda Allah ne ya kawo mana ba. Mutum ɗaya ne ya zauna shi kar dun ran da Bola Ahmed Tinubu ya ce ya cire subsidy a Najeriya, ba wani makaracin zai ce ma tun ba daga ranar Najeriya ta ƙara shiga wani wahala wanda ba a tunani ba. Yanzu fa a taruhun 500 ba zai ishe ka miya ba, Mallam Muhammadu, in baka sani ba. Ka ce kawai da ka ci shinkafa da taliya kawai da nama a rana a gidanka, da ka ci ₦4,500 zalla zalla kai ɗaya. To ƴan uwanka wanda su zo nema fa. Saboda haka mutane in ba sa kusa, ni ina tare da wannan baiwa Allah 100%. Da dai abin da ya kamata suna gaya mana mu da muke ci in Allah da za mu fita, sai su ce in an fita a kiyaye, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Da haka ya kamata suna gaya mana, ce kar a ɗibi dukiyar gwamnati, kar a yi kaza, a yi shi yadda ya dace. Yawwa, me yasa da aka ce da a rufe ƙasa na protest na NLC, me yasa ba su fito suka yi wannan maganan ba? Sai oho, sai wannan. Kuma ina gaya ma tun daga ranar da aka fara maganan zanga-zanga yake trending nan, tun daga ranar gwamnati sai suna kan fito da wani abubuwa na ƙarya, da ta yi kaza, da ta yi kaza. Oh, that means message in yana isan su kenan. So gaskiya ni bana tafiya da wa'innan. Assalamu alaikum.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Muhammad, kana ji na?
In ya mun gode.
Wallahi tallahi raina ya ɓaci ne fa, Malam Muhammadu, raina ya ɓaci ne fa da ji magana kalaman wannan. In mutum baya Najeriya bai san wani hali muke ciki ba, bai san halin da muke ciki ba. Kar ya kawo wannan ya ce mutum zafin kanshi ya dame shi. Wallahi wallahi bana bin kamashi nan tsawa, Malam Muhammadu, in personal interest ne, wallahi tallahi bana daga cikin wanda suke wannan damuwa in personally ne. Amma wallahi tallahi har zuciya ba fasa ko shi ne ya ji muryar wannan mata da take magana ya san ita ma ba personally akan ta on her own take yi ba, tana yi ne akan general masses. Kuma dama ka duba mutanen da suke kusa da kai, sai kai ma Allah ya dube ka, haka ne za ka yi. Amma hannunmu bai kai mu yi ma kowa da kowa ba. Saboda haka da Allah mutanen da su yi magana suna dan samun complete information suna yi, kar su zo kawai suna mana magana anyhow. A ai Libya, ai wa ya ce ma mu nan Libya ne? Nan Najeriya ne. Ka shigo Najeriya kwana ɗaya, wallahi ka bar shi shigo Najeriya kwana ɗaya, kwana ɗaya, wallahi sai ya gane a wani halin da ake ciki.
Malam Malam, sunanka kuma?
Malam Muhammadu, ana samun titi fa. Sunana Ahmed Bilyamin Ibrahim daga Bauchi.
Malam Binyamin, in ya za mu da kana da analysis da yawa, kana da magana kuma da yawa.
Ana samun titi fa ka tsaya.
In ya kama mun dawo da kai kuma insha Allah.
Ajiye mana shi, ajiye mana shi,
Mun gode sosai, Allah ya
To ina jira, ina jira.
ajiye mana shi.
Na gode, na gode, na gode, na.
eh mu je na ajiye. Kin ji ko wai na ra'ayi da ki, gudan ya saba da ki, wani yayi ra'ayi da ki.
Ai, ita magana ta gaskiya ce kamar yadda ya ce yanzu cefanen abincin rana mutum 11 nake ba abinci every blessing day. Cefane na da nake yi na 700 muna miyar rana, yau sai na sai na 15,000 za a yi mana miya kaɗai wanda za mu ci abinci da rana zuwa da dare. In dan ta kaina ne, in sun mai da buhun shinkafa 250,000, alhamdulillah zan iya. To amma the problem ɗin waɗanda suke surrounding ɗinka da ƴan uwanka da musulmi da makwabcinka. Yanzu na fito zan buɗe mota, wallahi baka ga dattijon da babban rigar shi wadda kila ta shekara 2, amma dai mai kyau ce, mai class. Wallahi ya tseda ne ya ce, "Hajiya, dan girman Allah ki taimaka min da abin da zan sai gari." Wallahi wanda ni na yi imani har ga Allah ya fi ƙarfin wannan abin.
Illa bacin wannan musibar da ta taso. Haka na cire abin da ke hannuna ce gashi, Allah ya rufa mana asiri. To ire-iren wannan musibar da aka jefa mutane, kamar yadda wannan Bilyaminu ya faɗi, somebody Bilyaminu ɗin nan, maganar shi gaskiya ce. Dan Libya kai wanda ke dan wata ƙasa baka san komai muke ciki baka ba mu wuri mu da muke da ciwo. Yanzu akwai malaman kullum suna nan suna comedy a TikTok, a YouTube, suna labarin 'yan mata, labarin aure, labarin samari da saurayi da budurwa. Ka gane, ba mu taɓa jin sun ce ma gwamnati tak akan musibar da muke ciki ba, amma ana cewa za a yi zanga-zanga sai suka fito su bakin ɗin gwamnati. Zanga-zanga ƙala lahu ƙala rasulullahi haramun ce. Amma to lokacin da ake mana azaba ba abin da suka ce, suna can suna labarin 'yan mata. Sai yanzu da muka zo za mu nemi 'yancin mu shine suka fito suna gaya mana wai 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 ƙala lahu ƙala rasulullahi, su ce mana mun ci ai mu dama ba ta muka zanga-zanga halal ba ce, ba mu yarda da halaccin ta ba, tunda ai mu duk 'yan sunna ne. Kuma ko dan bid'a amma bai yarda zanga-zanga tana da kyau ba, ba ta da kyau, amma babu mafita ne. Kuma su hawo malaman su zo su gaya mana mafitai, in sun isa su fito su gaya mana mafitai, don wallahi mu ba mu ra'ayi da su. Allah ya shirya.
Ɗan takaitaccen jawabi ne nake so zan yi dangane da batun zanga-zanga da ake cewa za a yi a Najeriya ranar 29 ga wata ko kuma ranar 1 ga watan August, wanda za a ga ra'ayoyi na malamai da mutane da sauran jama'a yana ta bambanta. To musamman ina son zan yi kira zuwa ga wasu ɓangarori kamar haka. Kiran da nake so zan yi zuwa ga malamai masu wa'azi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ara musu harce na su shiryar da al'umma, su yi musu nasiha akan abin da zai zamanto musu alkhairi, su zamanto almuwaqqi'una an rabbil alamina. Su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye su a mazaunin masu yin sayinin akan hidiman bayinsa. Allah ya wakilta su na wannan amana da ya ba su na hasken littafinsa mai tsarki da kuma hasken sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da wannan hasken su zamanto fitulu da za su shiryar da al'umma zuwa ga abin da zai taimake su a duniyansu da lahiransu. Amma abin da muke gani ya saba da abin da haƙiƙanin hasken da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su su yi amfani da shi. Da yawa kowa ya riga ya san irin halin da al'umman manzo Allah suke ciki a wannan ƙasa, na shiga musiba, na shiga cikin kunci, na matsatsin rayuwa, wanda dukkan wani abu da zaka iya taɓawa na janibin rayuwa babu wani abin da talaka yake mora a ƙasar nan. La zaman lafiya, la abin da ya shafi jin daɗin rayuwa, ko wuta ne, ko ruwan sha ne, ko harkar lafiya ne, ko kyan hanyoyi ne, babu abin da talaka yake mora. Kullum rayuwa tana ƙara nunkuwa, tana ƙara nunkuwa, tana ƙara faɗaɗa. Abin da ya kamata malamai su yi, wanda su malaman nan mu fito mu faɗi gaskiya, da mu waɗanda muke bin su Allah ya ba mu aran mimbari, muke hawa kan mimbari mu yi magana. Kowa ya gani lokacin da aka fito za a zaɓi wannan gwamnatin, dukkanmu mun fito, Allahumma illa man rahima rabbi, sai ɗaiɗaiku. Mun fito mun yi kira da a fito a yi muslim muslim ticket. Muryoyin malamai akan mimbari, muslim muslim ticket, muslim muslim ticket. To yau da a ce malaman nan za a ji tsoron Allah, mu fito mu haɗa muryoyinmu yanda muka yi amfani da muslim muslim ticket muka tallata ta, alal aƙalli mu gaya wa gwamnati kukan al'umma da halin da al'umma suke ciki, irin yanda aka yi tallan muslim muslim ticket, wallahi tallahi da ba za a zo ma kan zanga-zangan nan ba, da ma ba za a zo kan wannan lamarin zanga-zangan nan ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mutum ne yana da gobara a gidansa amma yana ƙoƙarin kashe gobaran gidan wani. Kowa ya gani a ƙasar nan lokacin da aka sami 'yan uwanmu makwabta a Nijar, aka samu juyin mulki. Malamai daga ƙasar nan, daga dukkan ɗawa'if min kulli hadabin yansuluna, sun tashi sun tafi ƙasar Nijar, sun je suna ƙoƙarin sulhu tsakanin gwamnati da ECOWAS daga nan Najeriya. To wai waɗannan malaman na kowane ɓangare daga koma ina ne, me yasa yanzu waɗannan malaman ba za su yi yunƙuri ba tun a lokacin an san hali da matsatsi da talaka yake ciki, a je a samu gwamnatin nan a fito a gaya musu ƙasan nan akwai ƙura a gyara? Sai dai in an rutsa su sai a ce ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari, in za mu yi ba za ma ba za ku san mun gaya masa ba, muna musu nasiha, muna musu kaza. Bakinka yana faɗan abin da aikinka yana ƙaryata ka. Magana ta gaskiya, yan uwa, mu daina muku wani ɓoye-ɓoye. Malamai suna da kaso mai ƙarfi cikin matsalolin da talakawa suke fama da shi a ƙasar nan. Malamai ban ware na addinin musulunci ba, na kowane addini.
Na kowane addini ya zama na cewan hasken da Allah ya ba su na a shiryar da mutane ba a fiye yin amfani da hasken ta yadda za a amfani al'umma ba, illa man rahima rabbi. Wannan gaskiyan wajibi ne yanzu, ita ake kira da alhaqiqatul murra, gaskiya mai ɗaci. Dole a fito a gaya wa mutane. Maganar da ake fitowa sai ka ga malami yanzu yana fitowa, mu ba ma goyon bayan zanga-zanga, haka ne, gaskiya ne, ba ma goyon bayan zanga-zanga mai tashin hankali wanda za a yi ƙone-ƙone, za a yi kashe-kashe, za a yi wa gwamnati barna, za a taɓa wanda bai ji ba bai gani ba. Ba ma goyon bayan wannan zanga-zanga, wannan gaskiya ne. Amma kuma zanga-zangan da za a yi ta na lumana don ta bayyana halin da talaka yake ciki, wallahi tallahi muna goyon bayanta. Wanda za a yi ta cikin kwanciyar hankali, ba faɗa, ba kashe-kashe, ba ƙone-ƙone, ba ta da hankali, wannan muna bayanta tsakani da Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Sai ka ga malamai suna fitowa, addinin musulunci bai yadda zanga-zanga ba, ina ka gani? Kawo aya, kawo hadisi, in ijtihadin ka ne an bar maka. Sannan kuma malamai sai ka ga da yake sun fahimci mutanen mu ba fahimtar rayuwa suke yi ba, sai su dinga muƙarana ba yanda zanga-zanga ta shiga ba ta ɓata abin ba. Haka ne, mu ma muna faɗa akan mimbari, amma fa wannan ana yi ne don a rarrashi zuciyar mutane. Amma in ka bincika hakikanin abin, ba haka abin yake ba. Idan ka ɗauki zanga-zangan da kowa zai bada misali, Arrabiul Arabi ne, zanga-zangan da aka fara yin shi a ƙasashen Larabawa, wanda wannan zanga-zangan ya ɓarke ne a ƙasan Tunusiya ƙarshen 2010 farkon 2011. Dalilin yin zanga-zangan nan na farko da ya ɓarke a ƙasashen Larabawa fa, wani mutum ne a ƙasan Tunusiya ya rasa abin da zai ciye ciyar da iyalansa, ya ƙona kansa. Ya rasa abin da zai ciye ciyar da iyalansa, ya ƙona kansa. Akan mutum ɗaya ƙasan ta ruɗe gaba ɗaya ta kama. Bayan Tunusiya, Masar ta kama. Bayan Masar ta kama, ƙasan Yaman ta kama, ƙasan Siriya ta kama, sauran ƙasashe da dama duka suka kama, su Libya, su ina ne. To idan an taso sai a ce duk yanda zanga-zanga ta shiga tana ƙona shi, ba gaskiya bane suke gaya muku. Akwai guraren da an yi zanga-zangan an samu nasara, kuma zanga-zangan ta haifar da abu mai kyau. Ƙasan Tunusiya da aka fara zanga-zangan, me ya babbake ta? Ba abin da ya babbake ta, tana nan ta ci gaba. Kuma an kori shugaban ƙasan Zainul Abidina saboda bi Aliyu Zainul Abidina bai yi wa mutane adalci ba. Haka ne, ƙasan Masar an sauke Husni Mubarak. Ƙasan Masar ta babbake? Ba ta babbake ba, tunda aka sauke shi kuma aka samu ci gaba. To ƙasashen da zaka ce wanda zanga-zangan ta yi illa shine zaka iya cewa ƙasan Siriya, ƙasan Libya, ƙasan Yaman. To amma alal aƙalli su ma zaka samu shugabannin azzaluman shugabannin dukkan su sun tafi. Husni Mubarak a Misira ya tafi. Abdallah wane ne, Salih Abdallah a ƙasan Yaman shi ma zaka samu ya tafi. Bashar al-Assad ne na ƙasan Siriya shi kaɗai yake nan. To kuma 'yan uwa ku ji da kyau, wallahi waɗannan ƙasashe uku ɗin a lokacin da suka fito suke wannan zanga-zangan suke nema wa kansu 'yanci, suna cikin jin daɗi. Wato idan an yi comparing ɗinsu da mu a yanzu, halin da ya sa su suka yi zanga-zanga, to mu muna burin ko da 1 bisa ɗarin wannan halin mu samu a Najeriya. 1 bisa ɗarin wannan halin muna kwaɗayin mu same shi a Najeriya, amma wannan halin ya sa su suka yi zanga-zanga. Wannan ƙasan, fi sabilillahi wa rasulihi, malamai ku fito ku tausaya wa mutane, ku rage ɗan ƙima ku da darajar ku da ya rage a idan mutane. Kar a dinga fitowa mu zo muna karanta ayoyin Allah ana cewa ƙarya ne, ya jawo son ra'ayinsa. A gaya wa mutane gaskiya fi sabilillahi wa rasuli. An shiga cikin wani irin hali, a tausaya wa al'umman annabi. Al'umman annabi suna cikin wani irin hali. Yau abin da muke ji a makwabta, a wasu garuruwa, ta yadda za a ce ga mutum nan wai yana cin ganyen bishiya. Yau ɗan Najeriya ne zaka je ka ga wani guri suna cin ganyen tafasa, suna cin ganyen bishiya, suna tsinkuwa. Wannan wani irin bala'i ne. Ka je asibiti ka gani guri ba kyau, babu magani. Dan uwanka in ya shiga wani gargara ana ganin kamar zai iya mutuwa ko me, su likitocin ma cire hope suke a kansu, ba sa iya cetonsa. Mun ga wannan ya faru da namu. Kana ji kana gani dan uwanka zai mutu. Saboda Allah, rashin tsaro, baka isa ka fita daga nan garin zuwa nan garin ba, kana tsoron za a kama ka. Ana ajiye mutane a tike, ana ciki, ana cinikin su kamar yadda ake cinikin akuyoyi. Saboda Allah. Kuma babban matsalan shugabannin Najeriya shine duk shugaban da ya hau kan shugabanci, yana hawa kan shugabanci, abin da zai fara yi shine na canza kaza, na cire tallafi kaza, na cire tallafi kaza. Kaman kai kake da iko da mutane. Mutane sun zaɓe ka kai abin da suke so ne, ko sun zaɓe ka kai abin da kake so? Ku yi wa mutane abin da suke so. Da aka ƙasashen Larabawa ba ku daina comparing da su kwata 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 kwata. Kuma wallahi bari ku ji, Waɗanda suka ɓata zanga-zangan garuruwan da ake ganin sun samu rikici, zanga-zangan su ya juye ya rikice, mutum uku ne: da malamai, da maha'inta cikin ƙasan, da kuma ƙasashen Turawa waje. In sun shigo sai su ɓata zanga-zanga. To mu ma a nan muna kira, idan za a yi zanga-zanga a yi ta lumana na kwanciyar hankali, ba fashe-fashe, ba ƙone-ƙone, ba taɓa kayan wani, ba fasa kayan gwamnati, ba taɓa dukkan wani kadara da aka san na al'umma ne wanda zai amfani mutane. Wanda aka ga zai yi haka kuma a kama shi a miƙa wa 'yan sanda. Inda hali ma duk garin da za su fita su kai wa 'yan sanda takardan gayyata, ya zama na 'yan sanda suna raka su. Abu ne na mutum yana son ya dan bayyana bakin cikin da yake cikin ransa ya huce. Rahatu makrubi sarirati ayyusha. In mutum ya zama ya tara bakin ciki bai bayyana ba sai ya mutu. Da haka ku yi wa mutane jawabi, malamai ku fito ku yi magana akan zanga-zangan nan, ku shiryar da mutane yadda za su yi cikin kwanciyar hankali. Ba ku fito kuna nuna musu bai halatta ba, bai halatta ba. Ba gaskiya kuke yi ba. A gaya wa mutane Allah, tsakani da Allah mutane suna cikin wani yanayi. Assalamu alaikum.